Mutunci kuma ake cin zaɓe ba. Ina fatar kun fahimta, da ƙarya da yaudara. Ka san wanda ya fi kowa shan kaifin 'yan siyasa shine Bello Yabo. Eh? Saboda sun riga sun rena ni. Sai a samu ƙasar ɗin Bello Yabo wanda ne shekara 10 ina magana wata magana can, sai su yanke gwargwadon inda ya musu daɗi, sai a ɗauko hoton wani ɗan siyasa a sa sai a tura. In ka jiya kai sai ka ɗauka da wannan ɗan siyasar nake. Don Allah, an ci amana ta ko ba a ci amana ta ba? An ci amana ta. Kuma in ni Allah ya isa za ta isa. Kuma ya kamata masu yin haka nan su yi hankali. 2019 haka sun kai kuma Allah ya kada su. Wasani ma ko haƙƙin Bello Yabo ne asababbiya, haƙƙin Bello Yabo da sun kaci asababbiya faɗuwar su. To ga sunan kuma bana sun sake komawa. An ɗauko maganar da ni game da wani can, sai a ɗauko hoton wani a sa sai a tura. To yanzu ba ma wannan ba, shekaran jiya banda jiya wani ya turo mini wani kilif. Wani bawan Allah ne shi bai ma ko irin muryar Bello Yabo bai ba, da ji ka san wannan ba Bello Yabo ba ne. Yana ta zagin wasu waɗanda baya so, zagi na fitar arziki. Sai an ka ɗauko hoton Bello Yabo kuma an ka rubuta Bello Yabo, wai Bello Yabo ne ke waɗannan zage-zage. Yanzu haka ina da shi cikin wayata. Amma shi duk wanda ya je ya san wannan ba Bello, don shi ko kama da muryata ma bai yi ba. Iyaka dai don mi an kai haka nan saboda Bello ya yi ƙaurin suna da zage-zage ko? Shi ne officer in charge na zage-zage. Eh? Wai misali. To shin ka iya, ni da ni yi zagi lokacin da ina zagi na taɓa laɓawa ga wani? Ni ka yan abina in kashe ni za a yi kuma a kashe na zaga. To kai in baka isa zagi ba don me kake yi? Ya haka zuwa ka zagi waɗanda baka so kuma ka sa hoton Bello Yabo in bancin cin amana. Haka sun ci amana ta. Haka an kai 2019 lokacin da ana shari'a, sai an ka samu wani mutumin ƙauyen Wurno, shi ma yayi kaset, yayi tafsirin suratul Tahrim. To shi ya ɗan yi imitated ɗin muryar Bello Yabo, daɗa ya zagi alƙalai, ya zagi Ibrahim Tanko Chief Joji, ya zage kowa ya zaga, wai duk dai Bello Yabo ne. Yau Bello Yabo na kira ne a Najeriya. Ai ina ganin ko ƙawayawa suna iya bambanta muryar Bello Yabo da wadda ba tashi ba. To muna dai kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, a tsaya a yi siyasa mai tsafta. Kamfen ni ga fahimta ta ba dama ce ta a ci mutuncin juna ba, a dama ce ɗan siyasa ya tallata kansa. Ko? Na fito takara ina son ku zaɓe ni abu kaza, da yawan masu zaɓen ba su san ka ba. To sai ka tashi ka tai garinsu don ku yi one on one da su. Gani ni ne Bello Yabo na fito ina neman nike neman ku zaɓe ni kaza, misali ne nika baku. Ni kun san kun yi ban takara in ba sababi ba. Waɗanda fito takara sai ka zo ka gane su gane ka. Sannan yawace yawacin nan kuma da 'yan siyasa ka yi, kaga yanzu sun ga nan ma idonsu gari kaza lalle suna da buƙatar titi, gari kaza suna da buƙatar ruwan sha, gari kaza makarantar boko suke buƙata ga 'ya'yansu, gari kaza wutar lantarki, sai ku ganin ma idonku. Na biyu kenan. Makasudi na uku na kamfen shine ka faɗa ma mutane can da na yi aikin gwamnati, na riƙa muƙami kaza, na riƙa muƙami kaza, na riƙa muƙami kaza, kuma na ƙare lafiya lau. Kuma lokacin da ina aikin nan na yi kaza, na yi kaza, nawa al'umma kaza, na ka faɗa abin da ka yi musu wanda zai gamsar da su, eh to lalle yanzu in an ka zaɓe ka muƙamin nan da kake nema lalle tun da ka yi can da wuri muna sa ran ko yanzu za ka yi. Shine abu na uku. Sannan na huɗu, ka yi musu alƙawarra in suna da shakkuwa su faɗa maka, za mu zaɓe ka, amma don Allah mu matsalar mu firamare school, kaga yaran mu sai sun tai har wani gari wurin firamare, muna son a gina, ce insha Allah na yi muku alkawari. Sai ka rubuta ka yi ma gari kaza alkawarin firamare school. Gari kaza kila ko da hun ka zo lokacin sallar azhar yayi, ina ruwa, an ce ai babu ruwa. Kaga ko ba su faɗa ma ba ka suna fama da matsalar ruwa ko? Sai ka rubuta gari kaza in Allah ya sa ni ci insha Allah zan gina musu bohol bohol. Shi an makasudin campaign. Amma a ɗebi area boys in za ana wani gari a tahe da su, duk inda an ka ga poster, in gida ne, in shago ne, in wata rumfa ce, poster da ba taku ba ta wani 'yan adawar ku, a kunna ma wurin wuta ko a sa adda a sassare wurin. Wannan ta'addanci ne da rashin hankali. Ina fatar kun fahimta. Kuma bai yiwuwa ka ci amanar jama'a kuma Allah ya baka nasara. Bai yiwuwa. Ya kamata a ce 'yan siyasa sun horu, ba wai da yaudara ake cin zaɓe ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka waɗanda annan suna gunci maganganun Bello Yabo, da yake ban ga laifinsu ba, domin Bello Yabo tauraruwa ne.
Ni ɗai an mallami? To don mi ba a yanke na wasu mallamai an ka tura ba? Saboda an san ba su da wata kima ga idon jama'a. Amma ko ɓanna an ka jingina ma Bello Yabo, muna mutane in dai ka jingina in ka sa sunan Bello Yabo, mutane suna son su saurara su ja menene. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga, to alhamdulillah, mun gode ma Allah akan wannan ɗaukakar. Kuma ɗaukakar ba gwamnati ta bani ita ba, ba wani ɗan siyasa ba, wani basarake ba, wani mai kuɗi ba, ba wani ba wanda ya ba, ɗaukaka ce da wurin Allah. Su mafi yawan masu amfani da kasusuwan nan na suna sa hoton wasu, mafi yawan su maƙiya Bello Yabo ne, ba wasu Bello Yabo. Amma kun babu yadda za a yi su yi siyasa su sai sun kare Bello Yabo. Allah na gode ma. Mu me muke nema gare su? Komi ba mu nema gare su, amma su kaga ba su iya lalura su, dole sai sun ja Bello Yabo ya taimaka musu. To ku ji tsoron Allah ku bari, in ba ku bari ba zan yi addu'a in ce ya Allah, duk wanda ya amfani da wani kasaɗi na ba daidai ba, Allah haka da shi. In wani ɗan takara yake goyon baya, in ce Allah ya kada shi, in muku baka addu'a. Don haka ku bari, kun yi guda, kada a sake na biyu. A bari haka nan, kowa ya taya tallata kansa, ɗan siyasa ya je ya tallata kansa, mi kai yi can da wuri, mi hake da ƙudurin yi in an zaɓe ka. Wannan ita ce siyasa. Amma ba wai ka laɓa ga Bello Yabo, ah to Bello Yabo shi zai sa mutane su zaɓe ka, alhali an san ba na ƙware kake ba. Ai shi yasa yana da kyau mutum ya zanna kirki, saboda gobe ake wanke tukunya. Ka te ka yi yadda ka ga dama, yawan siyasa ta taho, ka laɓa ga Bello, to in ka laɓa ga Bello mi zai yi ma? Don haka kowa ya taya yi kansa kamfen. Ina fatar kun fahimta, masu gunci maganganun Bello Yabo suna sa hotanni wasu, ji tsoron Allah su bari. 2019 an yi, kuma yanzu ma gashi nan an fara yi. To yanzu ba ma sai da magana ba ma, wani ka zuwa ya shirgi da bada ta sai ya ɗauko hoton Bello Yabo a saka wai Bello Yabo ne. To muna roƙon Allah ya shirya da mu, ya shirya da su. Wannan siyasar da ta tunkaro mu, Allah ka gwada muna an yi ta lafiya an ƙare lafiya. Allah don rahamaka Allah mun sanya ka gaba. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ba mu da iko sai kai. Allah kai a ƙarfin mu, kai a dubaran mu, kai ke da iko akan kome. Ya Allah ka taimaka mana, ka zaɓo mana shugabanni waɗanda zaɓen su zai zama alkhairi gare mu, daga ƙasar mu, daga addinin mu. Ya Allah, duk wanda ka san zaɓen sa ko duk waɗanda ka san zaɓen zai zama muna matsala ko gare mu ko ga ƙasar mu ko ga addinin mu, Allah kada ka ba su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.